بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ci gaban littafin Mukhtarul Ahadith za a saurara, za mu ɗora daga inda muka kwana. Kenan za mu tashi kan hadithi na 253. Qala sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya ce, ummati hadhihi, al'umma ta wannan, ummatun marhumatun, al'umma ce a bar yi ma jin kai, Allah zai ji kanta ranar lahira. Laisa alaiha azabun fil akhirati, ba ta da azaba a ranar lahira. Da kyau, Allah ya sanya muna ciki. Innama azabuha fid dunya, iyakar azabarta a cikin duniya ne, alfitanu, fitintunu, jam'in fitna ko, wazzalazilu, da girgizar ƙasa, jam'in zilzal, zalazil, girgize-girgizen ƙasa, kaji ƙasa ta rubta da gari kaza, da unguwa kaza, da al'umma kaza, a wuri kaza. Wal qatlu, da kashe-kashe, wal balaya, da bala'o'i da iri-iri, wal iyazu billah. Hakki da nafin ɗin nan ya shigo ciki. Allah ka rangwanta mana shi ma, ka kawo mana sassauci, ka ba mu daidai imaninmu. Allah ka kare mu, ka kare mu, ka kare mu, kai mana hisni azim, kai mana lutufi alkhafi. Rawahu Tabarani. Imsah ra'sal yatimi hakaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ka shafi kan maraya haka, ila muqaddami ra'si, har zuwa magabacin kansa. Ma'ana maraya daga ƙeya ake ɗaukowa, kana lailaye gashin sa haka zo goshinsa. Shafawa na tausayi, na jin kai. Wa mallahu abun, wanda ke da uba kawa, yaro in yana da uba, haka za shi kuma kamar haka, ila mu'akhkhari ra'sihi, zuwa majinkircin kansa, daga goshi zaka ɗauko kana shafawa haka zo ƙeya kenan, yaro mai uba. Rawahul Khatib. Inna Allah ta'ala, haƙiƙa Allah madaukakin sarki, idza anzala ahatan, idan zai saukar da wata cuta, minas sama'i, daga sama, ala ahlil ardi, akan mutanen duniya, surifat an ummadil masajid, sai a kautar da wannan cuta daga masu raya masallatai, ma'abota sallah a masallatai, sai cutar ta zo ta wuce, ba ta taɓa su ba, ba su san ma an yi ba, sai dai su dinga jin labarai. Allah ba mu ikon raya masallatai da ibadu. Inna Allah ta'ala, haƙiƙa Allah madaukakin sarki, istakhlasa hadha ad-din li nafsi, ya zaɓan ma kansa wannan addinin. Allahu akbar, dinul Islam, addinul Islami. Wala yasluhu li dinikum, ba abin da zai gyara addinin ku, illa sakha'u, sai yawan kyauta. In dai ana kyauta to komai zai daidaita, addini zai kyau ƙwarai da gaske, kuma mu'amala ma tana kyau. Kai tawa mutum kyauta, kai za a ɗasa, namiji ko mace, tsoho ko yaro. Wa husnul khuluqi, da kyakkyawar ɗabi'a. Da dai khuluq ɗabi'u ne, jam'i ne. Wa husnul khuluqi, da kyan ɗabi'u. Wa husnul khuluqi, da kyan ɗabi'u. Ala, ku saurara, fa zayyinu dinakum bihima, ku ƙawata addinin ku da su. Me kenan? Yawan kyauta da kyakkyawar ɗabi'a. Rawahu Tabarani an Imran. Inna abghadar rijal, haƙiƙa mafi ƙiyayyar mazaje, ila Allah, zuwa ga Allah, ma'ana wanda Allah ya fi ƙi a cikin mazaje, al'aladdu, mai tsananin husuma, alkhasimu, mai madawwamiyar husuma, shine al'aladdu, mai bala'in zafin husuma, ai ta faɗa da shi, wahalar sauka, shine al'alad. Aladdul khisam, kamar yadda Bakara ta ce, jami kuma ya kira shi alluddu, yutundhira bihi qauman luddan. Rawahu Muslim. Innal ladhina yasna'una hadhihi surata, haqiqa wa'inda suke ƙirƙirar wannan sura, a ƙirƙiri mutum a zana kamar ya magana, yu'azzabuna yawmal qiyamati, za a azabtar da su ranar alkiyama. Fa yuqalu lahum, sai a ce musu, ahyu ma khalaqtum, ku raya abin da kuka halitta. Sai kun hura musu rai sannan za a daina jibgar ku, wal iyazu billah. Da dai wasu malaman sun ce an yi rangwame ga duk abin da za a zana in bai ba da inuwa, kenan a jikin bango ko a jikin bishiya ko a jikin dutse aka zana wannan hoton, to in dai bai saki inuwa ba, sun ce an yi rangwame. Wallahu ta'ala a'ala wa alam.
Rawahu Shaykhan. Inna Allah ta'ala, haƙiƙa Allah maɗaukakin sarki, amarani bi mudaratin nas, ya umarce ni da in iya zama da mutane, kama amarani bi iqamatil fara'id, kamar yadda ya umarce ni da in tsaye da farillai. Yanda aka ce in riƙe farillai, haka aka ce in kyautata mu'amala ta da kowa, duk tsaurin kan mutum, duk shu'umancin mutum, akwai yanda zan in zauna da shi lami lafiya. Inna Allah ta'ala, haƙiƙa Allah maɗaukakin sarki, ja'ala ma yakhruju min ibni Adam, ya sanya abin da yake fita daga cikin ɗan adam, bayan gida, fitsari mai tsauri, mai wari, mai hamami, masalan duniya, kwatankwaci ne ga duniya, ko misali ne ga duniya. Sanda za ka ci abin da ya zama kashin nan, kana tanɗa hannu, kana kallon shi, kana jin daɗi, kana tsotsa leɓe da harshe. Amma bayan kwana ɗaya biyu fa ya riɓe, ya zaganye, yana bashi, mummunan bashi, yana wari, yana hamami. To yanda abin da ka ci farko da ban sha'awa, ƙarshe da ba da haushi da muni na ƙarshe, to haka duniya take, duk ƙyale-ƙyalenta, duk ban sha'awanta, ƙarshe fitina ce. Za ka koma ana bin ka da kwabo-kwabo, ana tambayar ka ya aka yi ka samu. Ga Allah, ga mala'iku, ga jahannama na gunji, wal iyazu billah. Thumma la tus'alunna yawma idhin anin na'im. Duk sai an muku tambaya game da ni'imomin da Allah ya baku. Allahumma waffiqna lil halal. Rawahu al-Baihaqi. Inna Allah ta'ala, hakika Allah madaukakin sarki, jawad, mai yawan kyauta ne, yuhibbul jud, yana son kyauta, yuhibbu ma'ali al-akhlaq, yana son ɗabi'u madaukaka, wa yakrahu safsafaha, yana kin munanan su. Ɗabi'a ta girma, madaukakiyar ɗabi'a, kyauta, yafiya, faɗin gaskiya, ko taushin zance, zuwa ƙarshe. To amma duk abin da yake koma bayan wannan, Allah baya son shi. Inna Allah ta'ala, haƙiƙa Allah madaukakin sarki, radiya li hadhihi al-ummati al-yusra, ya yarje ma wannan al'umma sauƙi, za ta haɗu da sauƙi. Yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Allah yana nufin ku da sauƙi ya al'umman ma'aikin Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma baya nufin tsanani a gare ku. Wa kariha lahal usra, ya ki tsanani a gare ta, bai so mu sha wahala. Dan haka kada ka wahalar da bayan Allah, ko a fatawa kakka yadda ka tsaurara, Allah zai iya tuhumarka. Inna Allah ta'ala, haƙiƙa Allah madaukakin sarki, sa'ilun kulla ra'in, mai tambayar kowane mai kiwo ne, amma star'a, game da abin da ya bashi kiwo. A hafiza zalika, shin ya kiyaye wannan kiwo, am dayya'ahu, ko ya wulaƙanta shi? Hatta yus'ala ar-rajulu an ahli baiti, har sai an tambayi mutum game da ahalin gidansa, matayen shi, ƴaƴan shi, ya ba su haƙƙin su, ciyarwa, shayarwa, tufatarwa gwargwadon ikon shi, ilmantarwa lambar farko, ya nuna musu Allah da ibada. Inna Allah ta'ala, haƙiƙa Allah madaukakin sarki, kataba fi ummul kitab, ya rubuta a ummul kitab, alahul mahfuz kenan, qabla an yakhluqa as-samawati wal ardi, tun kafin ya halicci sammai da kasai, innani ana rahman, haƙiƙa ni ne mai jin kai, khalaqtur rahim, ina halicci zumunta, wa shaqaqtu lahasman, na tsaga mata suna, min ismi, daga sunana. Sunan zumunci da Larabci arrahim, sunan Allah arrahman, kaga daga arrahman aka fidda arrahim. Faman wasalaha, duk wanda ya sadar da ita, wasaltuhu, zan sadar mishi da rahmata. Man qata'aha, wanda ya datse ta, qata'tuhu, zan yanke mishi rahmata. Zumunci ba abun bari ba ne, hanyar aljanna kai tsaye, yana daga abin da zai ceci iyayenmu da kakanninmu. Zumunci, ba su zurfafa ilimi ba, amma fa akwai zumunci na ƙin ƙari kuma dan Allah. Innal mu'mina la yanjus, haƙiƙa mu'mini baya zama najasa. Dan mace na al'ada ba najasa bace ba, zaka zauna tare da ita, zaka amshi abin hannunta, zaka taɓa jikinta. Haka ne, in mutum na da janaba dan ya goge ka, sai dai in najasa ce ta taɓa ka, amma shi dai tsurar jikinsa ba najasa ba ne. Kuma hayyan aw mayitan, yana da rai ko ya mutu, in dai mumini ne. Inna Allah ta'ala, hakika Allah madaukakin sarki, lamma khalaqal khalqa, yayin da ya halicci halitta, kataba biyadihi ala nafsihi, ya rubuta ma kansa da hannunsa na kudura, inna rahmati, hakika rahmata, taglibu ghadabi, tarin jayi fushina. Allah akbar, mun gode. Innal mar'ata, hakika mace, tuqbilu fi surati shaitan, tana fuskantowa ne a cikin surar shaitan. Da mace ta taho kana kallon ta, za ka ga surar shaitan gare ta.
Shaiɗan akwai waswasi da sake-sake da ɗaukar hankali da ɗora mutum a kan abin ɗaukar hankali ko. Haka mace take, jikinta, sassan jikinta haka zaka ga suna burge ka, suna ce maka kaza, suna ce maka kaza, suna ce maka kaza. Wa tudbiru fi surati shaitan, kuma tana juya baya a cikin surar shaiɗan. Haka in ta juya baya ma, duk abin da ke bayanta haka yake nunawa, irin siffan nan mummuna ta shaiɗan, ta ɗaukar hankali, ta waswasi. Fa idza ra'a ahadukum imra'atan, ko fa idza ra'a ahadukum imra'atan, idan ɗayan ku ya ga wata mace, fa a'jabatu, ta burge shi, fa yati ahlahu, to ya je ma iyalansa. Isa Allah ya ce a Qur'ani: "Kullil mu'minina yaghuddu min absarihim." Faɗawa mu'minai, ya Rasulullah, yaghuddu min absarihim, su dinga rintsa idanuwansu in sun ga mata. Wa kullil mu'minat, ka faɗa wa mu'minai mata, yaghudduna min absarihim, su dinga rintsa idanuwansu in sun ga mazaje, kada su dinga kallon su suna waswasi akan su. Fa inna zalika, domin yin haka, ya ruddu ma fi nafsihi, zai ingije abin da ke ransa, sha'awar da ta taso mishi zai ingije ta, ya je ma iyalansa kawai. Rawahu Muslim. Sai mu kwana nan ko za mu tashi kan hadisi na 268 insha Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان.